Gwamnatin Mali ta ce akalla sojojinta 25 sun halaka, wasu kuma kusan 60 sun ɓace a cikin hare-hare mafiya muni da 'yan bindiga suka kai a ƙasar. Gwamnatin ta ce haka ma ta rasa makamai masu yawa a hare-haren. Amma sojojin na Mali sun soma wani aikin haɗin gwiwa da dakarun Burkina Faso da goyon bayan sojan Faransa domin mayar da martani. Farfesa Ado Muhammad, shugaban jami'ar jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci kan yadda yake ganin za a kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa a ƙasar ta Mali.
In ana so a yi maganin wannan, sai jama'an Mali da na yankin Sahel da na Afirka duka gaba ɗaya su dage su sha ƙafa wando su ce ba mu yarda ba a hallaka mu. Sa'an nan abu na biyu, sai an yi shiri na tattalin arziki cikakke wanda za ya ba jama'a na yankin da na nahiyar Afirka da na ƙasar Mali begen rayuwa. In suna da begen rayuwa, ba za su faɗa ba cikin ta'addanci. Sa'an nan wani talaka in noma yake so, in kiwo yake so, in kasuwanci yake so ya yi, babu wani cikas. Abu na uku shine sai an tashi gaba ɗaya da mutanen Mali da mutanen yankin Sahel da mutanen nahiyar Afirka da ma mutane na duniya gaba ɗaya, an haɗa ƙarhi da ƙarhe an kashe wannan wutar daji ta Mali. In ba haka nan ba, za ta ci Mali, ta ci yankin Sahel, ta ci nahiyar Afirka, ta tai ga sauran duniya. Ai kaga 2011 da matsalar Mali ta faru, akwai wasu ƙasashe da ba a kai musu hari, yanzu ana kai musu hari cikin Afirka. Sa'an nan kai matsalar ma har ta wuce Afirka, yanzu ta kai Turai, ta kai Amurka, kuma inda ba ta kai ba za ta kai. Allah ya kawo sauƙi ga abu.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsibirin Madagascar shine ke gaba wajen noman waken banila a duniya, kuma hakan yasa ake samun karuwar satarsa. Kan haka ne aka mayar da satar waken da ake amfani da shi a zaman kayan ƙanshi wani laifi na musamman wanda ke janyo ɗaurin shekaru 5.5 ga manya, shekaru 3 ga yara. Wannan rahoton na musamman da Fauziya Kabir Tukur ta haɗa mana, za ku ga irin halin damuwar da yaran da aka ɗaure kan wannan laifin ke ciki.
Ƙazantar ta kai intaha kuma tana ƙara munana, ta dakushe kazar-kazar ɗin ƙuruciya. To amma ana riƙe da yara 180 a cikin wannan yanayi, cunkushe ta yadda babu wurin kwanciya. Daɓen ƙanƙara ne katifinsu.
Idan kana son zuwa makewayi, ga shi nan, shi ne masanmu kuma wurin wankanmu.
Wannan yaron na daga cikinsu. Shekararsa 13 kawai a lokacin da aka ɗaure shi, fiye da shekara 3 da ta wuce. Yaro ne mai shiru-shiru da halayyar dattijantaka. Ya ɗauki ƙaddara, ya ce gidan yari ya ɓata masa rayuwa.
Na yi kewar mahaifiyata da iyalaina saboda sun yi nisa.
Menene mafi wuya gare ka game da zama a nan?
Idan baka da wanda zai kula da kai, wani wanda zai kawo maka abinci, wani wanda zai taimaka maka idan baka da lafiya, abu dai mai wuya.
Kamar kowane yaro a nan, ana zarginsa ne da satar vanila, to amma ya haƙaƙe yana da gaskiyarsa. An gina gidan yari na Antalaha don mutane 280 ne. Yaran a nan na zama tare da manya mutane fiye da 2,000, abin da ya saba wa sharuɗan duniya. Mutane da yawa ba su san abin da lauya ke yi ba, balle ma 'yancinsu na samun shi.
And how many of you have had
Ku nawa ne kuka samu lauya?
Just five.
Biyar kawai? Tsarin shari'a na Madagascar ya amince da tsare mutane zuwa wani dogon lokaci. Ga yaran da ake tsare da su a nan, hakan na nufin zama cikin wannan mummunan yanayi ko da kafin a same su da laifi. Ma'aikatar shari'a ta ce ba ta da wani zaɓi.
À Madagascar, c'est l'infraction concernant.
A Madagascar ba a ɗaukar laifukan da suka shafi vanila a matsayin ƙanana, saboda dole mu kare manoman vanila da masu amfani da shi. Sannan sama ga komai kuma bunƙasar kasuwanci.
A matsayinki na 'yar Adam, ya kika ji da kika ga waɗannan gidajen yari?
En tant qu'être humain, en fait, c'est invivable.
A matsayina ta 'yar Adam, wuri ne da ba za a iya zama cikinsu ba. A matsayina ta 'yar Adam, na fahimta sannan kuma na ga irin yanayin da waɗannan fursunoni ke rayuwa a cikinsu. Don haka ne mu tawagar yanzu ke fafutuka da dukkanin ƙarfinmu don ƙoƙarin inganta yanayin waɗannan fursunoni tare da dukkanin kayan aikin da muke da su.
Ces prisonniers, que ce soit par tous les moyens.
Mun nuna wani lauyan kare haƙƙin bil'adama yanayin gidan yarin, ya yi amanar cewa kamata yi a ɗauki satar vanila a matsayin wani ƙaramin laifi.
Mun faɗa a nan cewa a wannan ƙasa ana matuƙar fifita vanila a kan ɗan adam.
Ranjamanna, Jean-Pierre, Josel.
Madagascar ƙasa ce da ta dogara akan nomanta na vanila ta ko halin ƙaƙa. Sakamakon haka kuma waɗannan yara na ji a jika.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An samu rarrabuwar kawuna a wajen taron ƙasa da ake yi a Kamaru da zuma kawo ƙarshen tawayen shekaru 3 da 'yan aware na yankin Ingilishi ke yi. Jam'iyyun siyasa, musamman ta SDF mai hamayya, sun yi kiran da a mayar da ƙasar kan tsarin federaliya na 1961 da ya baiwa yankunan Ingilishi gagarumin 'yancin cin gashin kai. Amma wakilai daga yankunan da ke amfani da Faransanci sun goyi bayan matsayin shugaba Paul Biya cewa canza tsarin mulkin ƙasar bai cikin abubuwan da za a tattauna a wajen. An kai ɗan takarar shugabancin Amurka mai shekaru 78 Bernie Sanders asibiti sakamakon ciwon ƙirji da ya fara ji jiya da dare. Ofishin kamfe na Sanata Sanders ya ce an gano cewa ya samu toshewar ɗaya daga cikin jijiyoyin jininsa ne, amma dai an samu nasarar buɗe ta. Ya ce yanzu yana cikin hayyacinsa kuma yana magana. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya ce yana marhabin da tayin da Faransa ta yi na mayar da Iran ɗin da Amurka kan teburin shawara. Shugaba Macron na Faransa ya jima yana ƙoƙarin shirya tattaunawar wadda za su sassauta zaman tankiyar da ake yi yanzu tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai shugaban na Iran ya ce Amurka na baki biyu kan batun.